Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan da Hausa TV. To ba yanzu yanzu nan majiyar mu take samun labari ga fitacciyar jaruman nan wacce aka fi sani da Maryam Yaya. Akan abin da yake damunta. Alhamdulillah, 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 babu abin da ce sai godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba wa fitacciyar jaruma lafiya. Inda a kwanakin baya mutane suka dinga tunanin jaruma ai ta rasu, inda kuma wasu suke cewa asiri aka yi mata. Sai dai kuma kash, abin da suke faɗa ba hakan bane ba. Sai gashi jaruma ta yi posting da kanta a pejinta na Instagram, take cewa alhamdulillah ala kulli halin, jiki ya samu sauƙi. Mutane da jarumai suka dinga mata comment a ƙasan bidiyon ta, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kiyaye gaba. To sai dai kuma mutane su har yanzu ba su yadda ba cewa jarumar tana da ɗauke da asiri da aka yi mata. To sai dai amma ba asiri ba ne ba, sai dai rashin lafiya ta Ubangiji, babu yadda za a yi, sai dai haƙuri. Amma jaruma duk da haka ta faɗa sosai, saboda yanzu idan kuka ga hotonta za ku ga jarumar ta koma ciki sosai, ba kamar yadda take da ba. To alhamdulillah ala kulli halin, tunda dai jarumar ta san yanzu inda take, ta samu hayyacinta, ba abin da mu ce sai godiya. Amma ya kamata kafin mutum ya mutu a daina mai kagen mutuwa cewa ya rasu. A tsaya a yi tunani, a bincike, a ce mutum ya rasu amma mutum bai sani ba, a zo a yi ta fama a ce wane kaza ya rasu, wane kaza ya rasu. To ba haka bane ba. To mu dai yanzu gashi nan mun riga mun ji labari daga gurinta, kuma ma mun ga ta yi posting a pejinta na Instagram. Kowa zai iya zuwa ya duba ya gani post ɗin da ta yi. Jarumar ta samu lafiya, alhamdulillah, yanzu ta samu hayyacinta. Sai dai abin da ba za a rage ba, daman kun san idan mutum ya rashin lafiya lokaci ɗaya baya farfadowa, sai an ɗan jima kaɗan sai ga mutum ya riga ya cicciko. To mu dai yanzu muna ma jarumar fatan Allah ya ƙaro lafiya, Allah ya bada lafiya sosai da sosai. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Wa'inda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya na gida da na asibiti. Kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa sai da ta yadda mu daga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode.